والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ba a mance ba, a darasin da ya gabata mun fara karatu a tarihin sahabi wanda yake mai falala, sahabi na huɗu a falala cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Aliyu dan Abi Talibin, Allah yarda da shi, khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na huɗu cikin khulafa'ur rashidun, wanda a darasin da ya gabata, in ba a mance ba, muna karanto waɗansu misalai dangane da falalan wannan sahabi, lokaci ya ƙure. To yanzu insha Allahu a wannan darasi ɗin abubuwan da za mu duba su ne kamar haka. Za mu ƙara shekaratu a kan falalan wannan sahabi ɗin, Allah yarda da shi. A bayan nan kuma sai mu zo mu duba yanda aka yi aka masa mubaya'a. Aliyu ɗan Abi Talibin yana da falala mai yawa. Malamai suke cewa cikin sahabbai kakaf ba wanda aka rawaito nassoshi ingantattu waɗanda suke bayyana falalarsa kamar Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi. Dalilin kuma da ya haifar da haka, tsawon lokaci da Aliyu ya yi, musamman in an kwatanta shi da khulafa'u guda uku da suka gabace shi, Abubakar da Umar da Uthman. Idan an ɗauke Abubakar da Umar da Uthman, cikin sahabban Annabi kakaf ba wanda ya kai Aliyu falala. To shi kuma Aliyu ya samu tsayin lokaci sama da sauran hulafa na Annabi guda uku da suka gabace shi. Kusan tsakaninsa da Uthman shekara 5 ne. Uthman an kashe shi a shekara ta 35, kamar yadda muka gani a darasin da cikin darussanmu da suka gabata. Shi kuma Aliyu an kashe shi a shekara ta 40. Kaga tsakaninsu akwai shekaru 5. Wannan dalili na farko kenan da ya sa nassoshi da suka zo suna bayani kan falalan Aliyu suka yi yawa. Dalili na biyu, a lokacin Aliyu ne aka samu ɓangarori na 'yan bidi'a daban-daban suka fara bayyana, kamar irin su Khawarijawa, wanda a nan suka yi ƙoƙarin kushe Aliyu, Allah yarda da shi. To ahlus sunna su kuma ta ɗaya ɓangaren, don mai da martani wa Khawarij, sai suke ta ƙoƙarin fito da falalan Aliyu, Allah yarda da shi. Sannan kuma har ila yau an samu daula ta Umayyawa, wanda wannan daula ɗin yantasibu ilaiha Uthman, daular da Uthman ya fito daga cikinta, Allah yarda da shi. Muawiya shi ma ya fito daga cikinta, kuma mun san kamar yadda za mu zo mu gani nan gaba, an samu rashin fahimta tsakanin Muawiya, Allah yarda da shi, da shi da Aliyu, Allah yarda da su gaba ɗaya, sakamakon ɗaukan fansa akan kisan Uthman da aka yi. Za mu zo mu ga wannan insha Allahu, da kuma maganganun ahalus sunna dangane da saɓani da aka samu, ko.
Rashin fahimta da aka samu tsakanin Aliyu da Muawiya, Allah yarda da su ga baki ɗayansu. Wannan yasa ahalus sunna suka yi ta ƙoƙarin fito da falalan Aliyu, saboda su ƙabilar Banu Umayya, wasu daga cikinsu waɗanda addini bai ratsa zukatansu ba, ba su fahimci addini sosai ba, sun yi gaba da Aliyu har bayan mutuwarsa, wanda wannan yasa ahalus sunna suka yi ta ƙoƙarin fito da falalan Aliyu, Allah yarda da shi, nassoshi ingantattu. To kusan daga cikin falala na Aliyu, Allah yarda da shi, Annabi ya masa addu'o'i daban-daban a gurare daban-daban. Daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa, addu'a da ya masa na Allah ya shiryar da zuciyarsa, sannan ya tabbatar da harshensa. Me yasa Annabi ya masa wannan addu'a? Annabi ya aika Aliyu ɗan Abi Talibin zuwa ga Yaman a matsayinsa na alƙali. Ya aika shi ya je ya yi alƙalanci a Yaman. Sai Aliyu abun ya masa girma, yake cewa, ya Rasulallahi, ya za ka aika ni zuwa ga Yaman kuma a matsayin alƙali in je in yi hukunci a tsakanin mutane, alhali ba ni da basira, basira ta bata kai ba, ilimina bai kai ba, kuma ban san yaya hukunci yake tsakanin mutane ba, ya alƙalanci yake tsakanin mutane ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bugi ƙirjin Aliyu da hannunsa ya masa addu'a, ya ce, ya Allah, ka shiryar da zuciyar Aliyu kuma ka tabbatar da harshensa. To tunda Annabi ya yi wa Aliyu wannan addu'a, Aliyu yake cewa ban yi kokwanto ba wajen yin hukunci tsakanin mutane guda biyu. Tun daga wannan addu'an da Annabi ya mun, sai zama bana tararradi ko kokwanto idan na zo zan yi hukunci tsakanin mutane guda biyu. Wannan hadithin Ibnu Majah ya fitar da shi, hadithi ne ingantacce. Shu'aibul Arnaut ya inganta hadithi ɗin. A wannan lallai falala ana irga shi cikin falalan Aliyu, Allah yarda da shi, addu'ar da Annabi ya masa, wanda wannan ya zama sila na ilimi da ya tara da fiƙihu da ya tara, wanda sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam in mas'ala ta kulle musu kai sukan koma wa Aliyu ya warware musu, Allah yarda da shi. Yana daga cikin falalan Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi, surkuntakansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya auri 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Fatimatu sayyidatu nisa'il alamina. Fatima 'yar Annabi wacce take shugaban matan duniya gaba ɗaya. To Aliyu ya aure ta. Kaga wannan shi ma falala ne ga Aliyu, auren 'yar Annabi da ya yi, kamar yadda a baya muka bayyana cewar falala ne ga Uthman auren 'ya'yan Annabi da ya yi ɗaya na biye da ɗaya. To shi ma Aliyu ya samu wannan falala ɗin da ya auri Fatima 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta haifa masa 'ya'ya ita Fatima ɗin. Yana daga cikin falalan Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi, shine malamai suna cewa na tarihi cewa in an kula ya ƙuƙuwan da Annabi ya yi ta fita, yawanci za ka tarar Aliyu shi yake ɗauke da tuta, musamman tutan almuhajiruna. Yawanci in Annabi ya zo fita yaƙi yakan fita da tutoci guda biyu, tuta ɗaya ta almuhajirun, ɗaya tutar kuma ta al'ansar. To yawanci za ka tarar tutar muhajirun Aliyu shi yake riƙe da ita. To wannan malamai suna irga shi ƙarƙashin falalan Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi. Daga cikin falalan Aliyu ɗan Abi Talib shine tarin ilimi da Allah ya bashi sakamakon addu'ar da Annabi ya masa, kamar yadda ishara ta gabata yanzu nan lokacin da Annabi ya aika shi Yaman, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi matashi ne, iliminsa bai kai ba. Annabi ya aika shi a matsayin alkali, shine Annabi ya masa addu'a.
To malamai suna cewa sakamakon wannan addu'an da Annabi ya masa, Allah ya ba shi ilimi mai tarin yawa. An samo hadithai waɗanda aka rawaito daga Aliyu ɗan Abi Talibin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yawansu ya kai 586. Wato hadithan da aka samo wanda Aliyu ta gurinsa aka samo hadithin, shi kuma a gun Annabi ya samo, ya ji gurin Annabi ko ya gani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan hadithan sun kai kimanin 586. Ana irga Aliyu ɗan Abi Talibin cikin zaratan waɗanda suka iya khutuba, zai iya tsayuwa gaban mutane ya yi magana, magana na fasaha, ya yi khutuba, khutuba wacce take ɗauke da fasaha, ya isar da saƙo kuma a ƙanƙanin lokaci cikin lafuzza 'yan kaɗan. Aliyu yana da wannan basira ɗin, Allah ya bashi ita. Sannan adadi mai yawa na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi riwayan hadithai daga Aliyu ɗan Abi Talibin, kamar irin 'ya'yansa Alhassan da Alhussein da Muhammad ibn al-Hanafiya. Waɗannan duk 'ya'yan Aliyu ne, sun yi riwayar hadithi daga gurin Aliyu. Sannan irin su Ibn Mas'ud, irin su Ibn Umar, irin su Ibn Abbas, irin su Ibn Zubair, irin su Abu Musa al-Ash'ari, irin su Abu Sa'idin al-Khudri, irin su Zaid bin Arqam, irin su Jabir ɗan Abdullahi da wasunsu da yawa, har Abu Huraira wanda ya fi kowa yawan hadisan Annabi, rawaito hadisan Annabi, ya yi riwayar hadithi daga Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi. Sannan akwai gungun taron tabi'ai waɗanda suka yi riwaya daga gurin Aliyu. Wannan yake gwada yawan ilimin Aliyu, Allah yarda da shi. Aliyu ana irga shi daga cikin manyan masu masana fikihun addinin musulunci na sahabbai. Yana cikin manya-manyan fuqaha'u na sahabbai. Dalilai da dama sun tabbatar da haka. Abin da ya faru a tun zamanin Umar, Allah yarda da shi. Wani mutum ya zo gurin Umar, kamar yadda Ibnu Abdulbar ya fitar a cikin littafinsa Al-Istidhkar. Wani mutum ya zo gurin Umar ɗan Khattab yana khalifa, yake tambayansa akan wata mas'ala daga cikin mas'aloli na addini. Sai Umar yake ce masa, "I'ti Aliyan, je ka tambayi Aliyu." Malamai suka ce wannan yana gwada fiƙihu na Aliyu, ya sa Umar a matsayinsa na khalifa na musulmai, in an zo masa da tambaya sautari da dama yakan tura wannan mai tambaya ɗin zuwa gurin Aliyu, ya je tambayi Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi. Sannan ya kasance daga cikin irin maganganun da Umar ɗan Khattab yake yi, yakan ce, "Aqdana Aliyun," ya ce cikinmu wanda ya fi mu sanin alƙalanci shine Aliyu, kamar yadda Ibnu Sa'ad ya fitar a cikin littafinsa At-Tabaqat. Ya ce wanda ya fi mu sanin alƙalanci, wanda ya fi mu ƙwarewa wajen alƙalanci shine Aliyu ɗan Abi Talibin, in ji Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da su gaba ɗaya. Kaga wannan yana gwada mana tasirin addu'an da Annabi ya yi wa Aliyu lokacin da ya tura shi Yaman a matsayinsa na alƙali. Sannan a cikin Tarihu Dimashq na Ibnu Asakir ya fitar da riwaya wacce take gwada cewar an zo wata rana an tambayi Ummul Mu'minin Aisha, Allah yarda da ita, akan shafa kan huffi. Sai ta ce a je a tambayi Aliyu saboda shi ya fi kowa ilimi akan haka ɗin, akan wannan matsalan Aliyu ya fi kowa ilimi a kai. Wannan riwayar Muslim shi ma ya fitar da shi, Ibnu Asakir ya fitar cikin Tarihu Dimashq. Aisha har ila yau ta kasance tana cewa lallai fa Aliyu ya fi kowa sanin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan shaida ne da sahabban, ko shaidu ne da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi wa Aliyu ɗan Abi Talibin ta ɓangaren fahimtar addini da matsaloli na addini. Wannan kaɗan daga cikin falalan wannan sahabi.
Allah yarda da shi. Falalansa suna da yawa, waɗannan misalai ne muka kawo na falalan Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi. Yawanci in mun koma littattafai na kutubu sunan kenan, littattafai na sunna, littattafan hadithi irin su sihah, irin su sunan, yawanci za mu ga sun keɓe babi mai cin gashin kansa wanda suke kiransa da manaƙibu aliyin. Akwai fada'ilu aliyin, falalan Aliyu. To haka irin Uthman shi ma akwai wannan, yawanci za ka tarar manaƙibu Uthman, fada'ilu Uthman. Haka Umar, manaƙibu Umar ko fada'ilu Umar. Haka Abubakar. Wa'annan dai khulafa, musamman khulafa guda hudun nan, yawanci in ka bibiyi littattafan hadisi irin su sunan, irin su sihah, za ka tarar an keɓe babi mai cin gashin kansa, an zubo nassoshi waɗanda suke bayyana falalan waɗannan sahabban annabi ɗin, khulafa'u ɗin, Allah yarda da su gaba ɗayansu, ya saka musu da alkhairi. Abu na gaba da za mu duba ƙarƙashin tarihin wannan sahabi Aliyu ɗan Abi Talibin shine bai'atuhu bil khilafa, mubaya'a da aka masa matsayinsa na jagora na musulmai. Mun san bayan an kashe Uthman, wanda ya zama khalifa a bayansa, jagoran musulmai, shine Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi. Kafin mu duba jagoranci ko yanda aka yi aka zaɓi Aliyu a matsayinsa na khalifa amirul mu'minin, akwai wata shubuha da 'yan shi'a suke kawowa dangane da jagorancin Aliyu. Suna cewa ai Aliyu shi ya fi cancanta ya zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna kafa hujja da hadithin da Sa'ad ɗan Abi Waqqas ya fitar da shi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Aliyu, anta minni bi manzilati Harun min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Suna kafa hujja da wannan hadithi ɗin cewa ai an Aliyu shine yafi kowa cancanta da ya zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan hadithi, Annabi yana ce masa, matsayinka a gurina ya kai Aliyu tamkar matsayin Haruna ne a gurin Musa, sai dai babu annabi bayana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shin ‘yan uwa, wannan hadithi da 'yan shi'a suke kafa hujja da shi, shin hujja ne da za a kafa cewar Aliyu shi ne ya fi cancanta zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Zahirin hadisin ba hujja ba ne, wannan ba hujja ba ne. Sannan a lafazin hadithin ma, in mun ɗauki hadithin a gundarin lafazinsa, baya nuna cewar Aliyu shi ne zai zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan in mun kula da abun da ya faru, ƙaddara Allah, yanda Allah ya ƙaddara Abubakar ya zama khalifa bayan Annabi, bayan Abubakar Umar, bayan Umar Uthman, bayan Uthman Aliyu, wannan ƙaddara ce ta Allah. Kaga kenan istidlali, kafa hujja da 'yan shi'a suke da wannan hadisin, ya saba ma ƙaddara Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya saba wa asalin yanda hadisin yake, lafazin hadisi din. Mu ɗauka mu ga ta wane fiska ne Aliyu ya zama kalifan Annabi, ko kuma yaya aka yi Annabi ya kamanta matsayin Aliyu a wannan gaci ɗin da matsayin Haruna zuwa ga Musa a wannan gaci ɗin, cewa da matsayinka a gurina tamkar matsayin Haruna ne a gun Musa. Akan menene Annabi ya yi wannan magana? Kaga dole mu koma mu duba wani dalili ne sa Annabi yake gaya wa Aliyu wannan magana. Wannan ya faru ne lokacin da Annabi ya zo fita yaƙin Tabuka. Da ya zo fita yaƙin Tabuka, sai bar Aliyu a garin Madina.
Ya zama wakilinsa mai kula da mata da aka bari da ƙananan yara da kuma iyalan annabi ɗin. Ya bar Aliyu dai a matsayin ya wakilce shi tun da yanzu baya nan, zai fita zai tafi zuwa ga yaƙi, ya bar shi a matsayin wakilinsa. To sai mu koma mu gani, wannan shine wakilcin da annabi ko matsayin da Aliyu ke da shi a gurin annabi, kamar yadda Haruna ya samu wannan matsayin gurin Annabi Musa. Annabi Musa lokacin da zai tafi ganawa da Ubangiji a Turu Saina, ya bar Haruna cikin Banu Isra'ila a matsayin wakilinsa. Kaga idan mun kwatanta abubuwa guda biyun, za mu ga ba kilafanci ake nufi ba. Yanda Annabi Musa ya bar Haruna cikin Banu Isra'ila a matsayinsa na wakilinsa, to haka annabi shi ma a nan ya bar Aliyu cikin mata da ƙananan yara da aka bari garin Madina matsayin Aliyu na wakilin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane fiskan kamanci ɗin, yanda annabi ya kamanta matsayin Aliyu a gurinsa tamkar matsayin Haruna ne a gun Musa. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, ‘yan uwa, idan mun bibiyi tarihi na Annabi Musa da annabi Harun, za mu tarar cewa, afuwan, na Annabi Musa da Harun, za mu tarar cewa Haruna ya riga Musa rasuwa. Haruna ya riga Musa rasuwa. Kaga kenan abin da annabi yake nufi yanzu, yanda nake a raye na barka ka zama wakili na, tamkar yanda Musa lokacin da yake raye ya bar Haruna ya zama wakilinsa ne. Wato wakilci ne a zamanin rayuwar annabi, ba bayan rayuwar annabi ba. Tunda bayan rayuwar Musa ai babu Haruna dama, balle a ce bayan Musa Haruna shine zai mai gurbin Musa, babu wannan. Kaga kenan kafa hujja da wannan hadisi a wannan ɓangare bai yi ba, saboda me? Haruna ya riga Musa rasuwa. Kenan abin da annabi yake nufi a wannan hadisi din, matsayin Aliyu gurin annabi wajen barin shi ya zama wakili tamkar matsayin Haruna ne a gun Musa da ya bar shi ya zama wakilinsa a cikin Banu Isra'ila. Za mu ɗan ɗauko kaɗan daga cikin maganganun malamai ƙarƙashin wannan hadisi ɗin. Daga cikin malamai akwai Alƙadi Iyad, yake cewa yawanci za ka samu daga cikin 'yan Shi'a sun ɗauki wannan hadisi ɗin sun kafa hujja da shi kan cewa Aliyu shine wanda annabi ya yi wasici ya zama shugaba a bayansa. Ya ce wannan kuma babban kuskure ne wanda hankali ba zai kama ba, in ji Alƙadi Iyad. Imamun Nawawi ya fitar a cikin littafinsa Sharhu Sahihi Muslim. Yake cewa 'yan Shi'a akan wannan hadithin sun yi saɓani tsakaninsu, wasu daga cikinsu ma suna kafirta waɗanda suka yi jagoranci kafin Aliyu, wasu kuma daga cikinsu masu ɗan sassaucin ba sa kafirtawa amma suna kuskurantar da wanda suka yi jagoranci kafin Aliyu. Ya ce wannan batu ne wanda hankali ba zai taɓa karɓa ba, batu ne wanda ya saɓawa nassoshi wanda suke daidai kuma ya saɓawa hankali, bai ma kai matakin a ce za a mayar masa da martani ba, matsayinsa bai kai a ce za a mayar masa da martani ba, in ji Qadi Iyad, Allah ya masa rahama. Ya ce hadithin abin da yake so ya bayyana mana, yana so ya bayyana mana falalan Aliyu ne ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi, ba wai yana so ya yi magana kan khilafanci ba ne, yana so ya nuna falalan Aliyu ne ɗan Abi Talibin. Sannan har ila yau, idan misali yanzu an ce wannan hadithin barin annabi da ya bar Aliyu a garin Madina a matsayin wakilinsa tunda zai tafi yaƙi, ya ce masa ai matsayinka a gurina tamkar matsayin Haruna ne a gun Musa, wato yadda na barka wakilci cikin al'ummar nan tawa daidai yake da yadda Musa ya bar Haruna wakilci cikin Banu Isra'ila. To ai Aliyu kafin annabi ya bar shi wakilci a Madina ya bar wasu gabaninsa. Me yasa su ba a kafa hujja da wannan barin da annabi ya yi nasu, ya barin su da annabi ya yi cikin al'ummarsa su zama wakilansa? Me yasa ba a kafa hujja da wannan akan cewa su ma sun cancanta su zama jagorori ba? Ibnu Ummi Maktum Annabi sautari da dama ya bar shi a garin Madina zai fita yaƙi ko zai fita wani al'amari, ya bar Ibn Umm Maktum a Madina. Me yasa to wannan barin da annabi ya masa ba a kafa hujja da shi cewar ya cancanta shi ma ya zama khalifa bayan annabi ba? Kaga hujja da ake kafa da wannan hadisi kaga bai zauna ba kenan. Sannan har ila yau a shekara ta 9 bayan hijiran annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ɗora Abubakar a matsayinsa na amirul hajji. Lokacin da aka fita aikin hajji ya ɗora Abubakar a matsayin amirul hajji, alhali Aliyu yana cikin mutanen da za su je su yi wannan aikin hajjin. Me yasa annabi bai sa Aliyu ba sai sa Abubakar? Alhali kuma ga wannan hadithin. Kaga kenan wanda yake ƙara tabbatar mana cewar wannan hadithin babu wajahi da za a ɗauka cewar dalili ne da ke gwada cewa Aliyu shine zai zama jagora bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu dalili ko kaɗan cikin wannan hadisi ɗin. A kusan dai akwai maganganu da yawa da malamai suka yi ƙarƙashin wannan hadisi ɗin, wanda in an koma littattafai na sharhin da suka yi sharhin wannan hadisi, irin Fathul Bari na Ibn Hajar, irin su Umdatul Qari na Al'aini da kuma Shuruh na Sahihu Muslim, za a ga maganganu da malamai suka yi masu tarin yawa, masu amfani, masu fa'ida wajen fito da abin da hadithin yake nufi, ba kamar yadda 'yan shi'a suka fassara suka kafa hujja da shi ba. Abin da annabi yake nufi, kalifan annabi ne a rayuwar annabi, ba wai kalifan annabi ba ne bayan rasuwan annabi. Idan mun kula, Annabi Musa da Haruna, Musa ya wakilci Haruna ne bayan rasuwan Haruna ya wakilci Musa ne bayan rasuwan Musa, ko kuma Musa yana raye Haruna ya wakilce shi? Musa yana raye Haruna ya wakilce shi. Hasali ma Haruna ya riga Musa rasuwa. To kaga kenan yanzu wakilcin da ake nufi a nan gurin, wakilcin da annabi yake nufi a nan gurin a rayuwar annabi ne, ba bayan rasuwan annabi ba. Kamar tunda ya kamanta shi da wakilcin Haruna da ya yi wa Musa. Haruna ya wakilci Musa ne, Musa yana raye. To shi ma annabi a nan yana nufi Aliyu zai wakilce shi alhali yana raye, ba wai bayan rasuwansa ba. Tunda Musa ya riga Haruna ya riga Musa rasuwa. Malamai suna kafa hujja da wannan hadisi din inda annabi yake cewa sai dai babu annabi bayana, cewa annabi Isa da zai zo ƙarshen duniya zai zo ne a matsayinsa na mai hukunci cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai zai zo da wata shari'a ba ce, a'a, zai zo ya yi hukunci cikin shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai zo a mabiyin wannan shari'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Kusan ba mu shiga magana kan yadda aka yi Aliyu ya zama jagora ba, ya zama khalifa na musulmai ba, kuma gashi lokaci ya ƙure. Insha Allahu idan muka dawo a darasi na gaba za mu tashi mu kan yadda aka yi aka zaɓi Aliyu ya zama shine khalifa na musulmai. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.